Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, tare da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Don Matasa. Shirin Don Matasa shiri ne da hukumar gidan talabijin ta ƙasa NTA da ke nan Gusau kan shirya da kuma kawo muku kai tsaye akwatunan talabijin ɗinku, yayin da hukumar NPA, wato hukumar kula da jiragen ruwa ta ƙasa, ƙarƙashin jagorancin shugabanta Muhammadu Bello Koko, ke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shirin. To Allah cikin ikonsa yau kuma ya ƙara ara mana lokaci inda za mu tattauna ne da wani baƙo, wato kuma matashi wanda ya riƙi sana'a a matsayin abin dogaro da kai. Kasancewar matasanmu su ne ƙashin bayan cigaban kowace al'umma, ya sa mukan zaƙulo ɗaya daga cikin matasa mu kuma tattauna da su domin ya zama darasi ga wasu matasa su koya su kuma samu hanyar dogaro da kai. Sana'a komi ƙanƙancinta ta wuce reni, kasancewar ɗimbin alheri da ake samu a cikin sana'a. To sai dai a wannan yankin namu ba dukkanin matasa ke iya sana'a komi ƙanƙancinta ba, kasancewar sun fi son sana'a da za ta kawo kuɗi nan take ba tare da ɓacin lokaci ba. Amma a ta bakin masu iya magana suka ce sannu-sannu ba ta hana zuwa. Shirin Don Matasa na wannan makon zai karɓi baƙuncin wani matashi mai sana'ar kayan marmari wanda ya samu ɗimbin alkhairi a cikin wannan sana'ar, mai suna Yusuf Salis. Shi ne shirin Don Matasa zai tattauna da shi domin jin irin ɗimbin alkhairai da ya samu a cikin wannan sana'ar tashi. Yau muna tare da Malam Yusuf Salis. Shirin Don Matasa shine zai karɓa, kuma za mu tattauna ne da shi akan sana'ar shi wadda yake dogara da ita domin samun abun sawa baka. Malam Yusuf, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Malam Yusuf, masu kallon mu za su so sanin cikin daƙiƙa ɗaya, wato minti 1 kenan, wane ne Malam Yusuf Salis?
Sunana Yusuf Sadis, wanda aka haifa a garin Gusau.
Na'am.
Wanda na yi wayo a Samaru.
Na'am.
Kuma alhamdulillah ina bisa sana'ata.
Na'am.
Wadda duk wanda ya sani ya sani da wannan sana'a. Tun ina ƙarami na nake wannan sana'a, babu wata sana'a da aka sani da ita face wannan sana'a, wato ta fruit seller kenan.
Na'am.
Ta kayan ruwa.
Na'am.
Alhamdulillah.
To masha Allah. Gashi muna da ɗimbin sana'o'i. Akwai su sakai na sayar da su hatsi da sauransu, ga biredi, ga harkar sayar da data ga da naga ana yi ta zamani, ga su dai sunan barzat. Ko me baka shawar zaƙulo ita wannan sana'a, gado ta kai kuma ya abin yake?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kaman.
Na'am.
Saboda ka san cewa irin an ce mai ɗaki shi ya san inda yake mishi ruwa.
Mai ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Alhamdulillah, dama wannan sana'a dai na tashi ina tare da yayana.
Na'am.
Kuma ya riga ya nuna mani, ko in ce to ina ƙarami dai nake ta tare da shi haka har na fahimci komai akan wannan harkar sana'a, kuma dai alhamdulillah gaskiya ana samun alkhairi.
Na'am.
To gaskiya wannan sana'a dai kaji inda na same ta, ita ce shi yasa kawai na je babu wata sana'a dai da ta shiga rayuwata ko wani makamancin abu, duk da daidai gwargwado kuma na ɗaya karatu na wanda ba yi shi mai zurfi sosai ba, amma dai sana'a nan dai ita ce gaskiya wadda na riƙa da muhimmanci.
Na'am. Kasancewar wannan sana'a ta ku, mafi yawan al'umma za su ga kamar sana'a ce wadda ba kowa ke iya shigar ta ba, saboda mi? Saboda wasu na kiranta gwari. Abubuwa ne masu kayan marmari da za a so kuma ba masu cika ɗaukar lokaci mai tsawo ba. Kana ganin babu matsala cikin wannan sana'a mutum ya je yana son fara ta kuma bai san yadda zai ya tanadi inda zai ajiye wannan abu da zai kai mishi tsawon lokaci ba tare da ya lalace ba, ba ta da haɗari? Kai baka ɗauke ta a matsayin haɗari ba wannan sana'a?
A ni gaskiya ban ɗauke ta a matsayin haɗari ba, saboda duk yadda ka ɗauki abu, to abun yana iya zama a yadda kai ka ɗauke shi.
Na'am.
Ni dai gaskiya alhamdulillahi wannan sana'a yadda na ɗauke ta, na ɗauke ta sana'a ce, na san cewa dai sana'a ce ta kamar yadda ka faɗa cewa kayan gwari.
Na'am.
To muna yin gwarin kuma dai muna ganin gwarin, alhamdulillah, kuma muna samun duk abin da ya kamata.
Na'am.
Kuma ka san ita kasuwa dama ta Allah ce. Yau da gobe akwai abin da kai ba za ka so ba, dole dai kuma hakan zai faru, zai iya lalace ma wani, kuma Allah zai iya saka ma da abin da zai sa wanda ka rasa din kuma ya zama an wuce wurin.
Na'am. Kasancewar ka zama ƙwararre cikin wannan sana'a, Malam Yusuf, alal misali ina so in fara wannan sana'ar, wace shawara za ka bani? Ta wace hanyoyi ya kamata in fara?
To.
Wannan sana'a gaskiya kusan ina iya ce ma tana da buƙatar jari na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu kuma yana da kyau a ce mutum ya riƙe gaskiyar shi, sannan kuma da samun location. Don menene location? Ba wai wuri da ya zamana cewa irin akwai ma jama'a ba irin haka na musamman.
Wato location wuri kenan.
Yawa, eh, yawa, wuri kenan a taƙaice. Wanda ba ka je irin ko da a ce an san cewa duk sana'a dama tana buƙatar fuskar jama'a. To ka je wurin da kuma huskan jama'a ne, kuma musamman irin kayan namu gaskiya ba su cika son wuri da yake kamar a ce irin rana ba haka ko irin iska ma dai ya ma wannan kayan yawa din. Tunda dama su fruit a koyaushe ana buƙatar su zama koyaushe fresh. To idan ka ɗan samu wurin da kake ganin cewa irin wuri ne mai rana, to ka gaskiya kai kanka za ka sha wahala, kuma su kansu kayan ma ba za ka ji daɗin su ba irin haka nan. In son samu ne dai sai ka ɗan samu wurin da kake ganin cewa wannan kayan suna da buƙatar shi, sannan kuma sai ka ɗan roƙi Allah neman sa'a, duk da ka san cewa ita rayuwa yana da kyau a ce a haɗa da addu'a.
Haka. Wato cikin kayayyakin nan na san akwai su gwadda, akwai lemu, akwai su kankana, akwai su abarba, ayaba da dai sauransu, apple, duk na ga barkatai ga su nan wurinka. Ba za a iya cewa mata mahaukaci ba adadi. Kamar ni in zan fara, zan iya haɗa duk nau'ukan waɗannan abubuwan da lissafa, ko kuma a'a akwai shawarar da zaka bani in tsaya ga wasu ƙidanyayyu waɗanda kana ganin suna ɗaukar tsawon lokaci, wanda zai sa a sanni kamin in fara haɗuwa da waɗanda ba su cika ɗaukar tsawon lokacin ba?
Gaskiya dama ai kaga irin ita musamman sana'ar mu, ko da mutum na yin ta, idan za a kira shi da suna wanda misali mutum bai san sunan shi ba, kai tsaye ba zai, yana da wahala ka ji an ce ma mai apple ko mai ayaba. Sai ka ji an ce ma irin mai lemu, sai ka ji irin ayaba ta biyo baya, ko ka an ce ma irin mai kankana. To wannan su ne abubuwa da ya kamata a ce ga wanda zai farawa, ko da a ce yana da jarin, aƙalla ya ɗan fara da waɗannan abubuwa guda uku daga ciki, dan kusan kamar su ne dai abubuwa irin muhimmai ga wannan kayayyakin, irin a ce ma lemu, kankana, ayaba. To daga nan ne ya kamata daga baya ma mutane su kai da kanka zaka fahimci cewa ga abubuwan da suke tambaya kawai wanda ya kamata ka kawo. Dan kana iya kawo abun da mutane ba su da buƙata da shi, dan kowa wurin sana'a za ka ga akwai abun da ya tahiya. Ba kawai ka kawo kaya ba ka aje, tunda kaya ne wanda ko shi suna iya samun damuwa.
Na'am. Masu kallon mu, gadde ku sha'afa, kuna tare da shirin Don Matasa. Shiri ne da hukumar gidan talabijin ta ƙasa NTA da ke nan Gusau kan shirya ta kuma kawo muku a akwatunan talabijin ɗinku, yayin da hukumar kula da jiragen ruwa na ƙasa NPA ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Muhammad Bello Koko ke ɗaukar nan kawo muku wannan shirin na Don Matasa. Kuma Allah cikin ikonsa yau muna tattaunawa ne da Malam Yusuf Salis, wato mai sana'ar kayan marmari, kuma yana mana bayani ne ɗaya bayan ɗaya yadda wannan sana'a take, yadda ya fara ta da kuma ina ya dosa. Ku biyo mu domin ci gaba da ganin tattaunawar da muke tare da shi Malam Yusuf. Amma kamin in ci gaba, za mu ɗan je mu ɗan sha ruwa, mu kuma dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku kasance tare.
Babu shakka sana'a sa'a ce, kuma ita ce babban gatan da matasan ƙasa Najeriya za su samu a wannan lokaci. Kasancewar a koya maka kama kifi ya fi a sangarta ka da danƙa maka kifin kullum kullum. Dalili kenan da hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa NPA ƙarƙashin jagorancin shugaban Muhammadu Bello Koko ya himmatu wajen horas da matasa sana'o'i daban-daban, sannan a ba su kuɗi hannu na jan jari, riba biyu ga lada ga la'ada a fannin sana'o'in da suka haɗar da gyaran gashi, salon decoration, nazartar ilimin kwamfuta, naƙaltar sana'ar girke-girke da ma shirye-shirye na musamman maritime quiz ga ɗalibai domin ƙara hazaƙa da gogewa, ƙari da samun lambar yabo. Wannan hoɓɓasa ce ta ganin matasa maza da mata a Najeriya sun zamo abin alfaharin mu a nan gaba, in ji shugaban NPA Muhammad Bello Koko.
So gaskiya ne, yanda ya yi mini ne na gane, inda ya amo ne kan shi ban daina shi zancen gaskiya.
So gaskiya ne, ya riga ya mamaye ni.
Gaskiya.
In dai amo ne kan shi ban daina shi zancen gaskiya.
So gaskiya ne, yanda ya yi mini ne na gane. Soyayya amo ne kan shi ban daina shi zancen gaskiya. Shi so bai da rauni duk tsawon kwana da tashi.
Sai dai idan mai yinsa ne zai tsangwame shi.
Duk dai da shi ƙarkonsa sai an sanya kishi.
A haɗa da mita, amma fa sai an kauda daga son zuciya.
So gaskiya ne, yanda ya yi mini ne na
To madalla, masu kallon mu, da fatar kuna tare da mu, kuma za mu ɗora kamar yadda ne maku alƙawali. A Malam Yusuf, a tambayar da ni so maka ita ce, wannan sana'a da kake, ka ce tun da ka taso cikinta ka taso, ka ga yayin kana yi, kuma ka fara koya tun kana ƙarami, wanda kawo yanzu ka zama ƙwararre gaskiya cikinta. Ka san haɗarinta, ka san alherinta, ka san abubuwan da ƙa'idodin da ya kamata a ce an tsare kanta wanda ba zai sa mutum ya samu matsalar wannan sana'ar ba. Za mu iya cewa kawo yanzu watakila ka mallaki abubuwa da yawa ta wannan sana'ar, ko ba haka ba?
Haka ne sosai, alhamdulillah.
Kaɗan daga cikinsu, da me da me ka mallaka sanadiyar wannan sana'ar?
Abubuwan da na mallaka gaskiya suna da yawa. Zan iya tuna wasu, wasu ba zan iya tuna ba saboda abubuwa ne da dama.
Suna da yawa.
Suna da yawa gaskiya. Dan kaga abin da dai na farko ba zan iya mantawa da shi ba, da wannan sana'a dai na yi karatu na, na kammala, alhamdulillah. Daga bisani sai na ɗan samu haka wurare, floti kenan. Bayan nan na dawo kuma ƙanina da yake riƙa mani, shi ma na ɗan riƙa mishi, shi ma ya karatun shi, wato diploma. Bayan ya kammala, sai cikin iyawa Allah kuma Allah ya taimake ni, na sai cikin filaye na sai na gina ɗaya daga ciki. Daga ne kuma Allah ya taimake ni na aure.
Duk cikin sana'a.
Duk cikin sana'a.
Kai, gaskiya.
Kaga ko haka aka tsaya dai, alhamdulillah, kuma akwai abubuwa da dama.
Gaskiya ne. A gashi muna da ɗimbin matasa, musamman masu wanda za ka ga ba su da abun dogaro da kai, kuma ba su da tunanin samun abun dogaro da kan. Mafi yawancinsu ma za ga ire-iren wannan sana'a ta sun rena ta. Amma gashi kasancewa abubuwan da kan lissafa muna, idan mutum na da hankali ya san da cewa ba ƙaramar sana'a ba ce, don sana'ar da za a mallake wannan abubuwan to ba ƙarama ba ce. Wani irin shawara za ka ba matasan, musamman masu biye-biyen mata a 'yan siyasa da sauransu?
To kaga ta bakin wani, duk abin da mutum ya sani shine yake da ilimi a kan shi, ko ba haka ba? Ni dai abin da na sani kenan a ɓangaren sana'ata. Amma su ta yiwu kila su ma wannan abin da suke bi na 'yan siyasan, kila ganin suke su sana'a ne gare su.
Amma kai ka san ba sana'a ba ce.
Ai su abin da suke gani kenan. Yawa, ni dai na sani cewa ni dai ina yi, ni dai abin da nake yi, su kuma abin da suke kila suna ganin shine mahita gare su. Amma dai ka san su din da ya kamata a tambaya, dan su za su iya sanin cewa irin su me abin gaɗin su daidai ne in koma ba hakan ba, tunda ka gani ban tare nake da su, ban iya sani ba gaskiya. Insha Allah.
To a taƙaice, gashi duk wani matashi ɗan cikin jihar Zamfara abin da yake tunani shine in gwamnati ta shigo ta tallafa mashi ta kowace hanya, sana'a yake yi, karatu yake yi, ba ma gwamnati ba ɗaya, har da masu hannu da shuni. Kai ta naka ɓangaren, wani irin taimako kake buƙata domin faɗaɗa sana'arka ta hannun gwamnati, hanyar gwamnati ko kuma masu hannu da shuni, ko kuma da za a ce wani ya shigo don ya ƙara maka jari, shi ma ya samu hannun jari cikinka, hakan za ta iya kasancewa?
Eh, alhamdulillah, idan ma wannan zai shigo, ni ƙofa buɗe take ta gare ni. Amma kuma abin da ba zan iya mantawa da shi ba gaskiya, tun lokacin da muna lalan, gwamnatin Matawalle ta taimaka mana da kuɗin da ake rabawa 50,000 50,000. To turu wannan ma gaskiya na ji daɗi sosai, kuma ina alfahari da haka. Sannan kuma bayan nan dai gaskiya babu dai wani abu da zan ce ya ƙara shigowa turu nan wurin. Amma dai ina tare da irin haka wasu 'yan siyasa waɗanda suke jikin gwamnati sosai gaskiya. Babu dai wani ɗauka na kuɗi a baka, amma dai misali mutum ya zo wurin ka ya sai kayanka, to kusan ya hima a ce da ɗauki kuɗi ya baka, dan sai ka yi sanin muhimmancin haka ɗin. To gaskiya dai alhamdulillah ina tare da waɗannan 'yan siyasan waɗanda turu waya ma za su kira ni in kai kaya ko za a aiko a karɓa. To kaga wannan ma dai ai alhamdulillah, ko da dai ba a zo an baka wani abu ba. Insha Allah.
To wani saƙo ke gare ka ga abokan hulɗarka, musamman in ce kwastomominka?
Ni saƙona ga kwastomomina shine yana da kyau a riƙa yi mana uzuri. Uzuri sanin kan kowa ne, irin musamman mutum za ka ga ya dai sayayyan kayan provision ko shago na magani, wannan da an gaya mai kuɗi bai jin cewa irin lehin kaman a ce zai bai maganin lehin waɗanda zai sayan kaya wurin su, zai ga cewa kamar daga kamfani ne ko daga manyan dilola ne. Amma dai mu irin mu masu sai da sana'o'i haka ƙanana, ko yaushe mutum idan ya zo ganin zai yi kai kai ne kai ka ƙara kuɗi, alhalin ba haka abun yake ba. Yau za ka sai abu, gobe ya ƙara kuɗi. To haka ake ta fama, amma
Amma dai da su diloli kamfani ke zuwa su sai, ku kuma haka na kuma kuna da diloli.
Yawwa, mu ma muna da diloli, yawwa. To shine dai wani lokacin gaskiya dai ba su dan mana uzuri, amma dai Wasu kuma suna ɗan yi mana, amma dai mafi yawanci gaskiya wasu ba su uzuri, sai dai a ta ganin cewa kai ka tsawwala, ka tsawwala, ka tsawwala, alhalin ba haka ba ne.
Na'am.
Insha Allah.
Ko ban da shi, za ka ga musamman lokacin azumin watan Ramadan ana yawan ƙorafi cewa kuna ƙara musamman kuɗin kayan marmarin nan, su kankana da sauransu. Me za ka ce?
To wannan gaskiya masu ƙarawa dai suna ƙarawa, saboda wani shi wannan lokacin ne lokacin da yake da duk wani targeting yake so ya ci mishi, kuma wani bai ma yin wannan sana'a sai wannan lokacin. Don haka duk wani ƙuduri zai zo ya yi shi ne ya zo ya sa ma irin ya matsa ma mutane. Kuma sannan yana da kyau duk abin da mutum zai yi sa Allah a ran shi, ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
Sannan duk yadda kama mutane tsada, to Allah na iya sa ka samu kuɗin. Da ƙarshe Allah ya kawo ma wani abun da zai sa kuɗin irin ma wani can wani abu kawai ya muce su, ko ba haka ba?
Gaskiya haka ne.
To kaga ana samu haka, amma idan dai ka sauƙaƙa kuma shi ma Allah zai dube ka da idon rahama, ya sa dukkanin buƙatunka ka yi su successful, ba wani damuwa insha Allah.
Na'am. To madalla. To Malam Yusuf, muna godiya.
To masha Allah.
Muna kuma fatar Ubangiji Allah ya ƙara faɗaɗa kasuwanci ya kuma ƙara kawo kwastomomi lunkin ba lunkin.
Allah tashi lafiya.
Kuma in Allah so ya yarda, wata rana za mu ƙara dawowa da kai domin ka ƙara zaburar da matasa domin su tashi su nemi na kansu.
Allah ya sa mu dace.
Muna godiya da fatar Allah mai da kai lafiya.
Masha Allah, tashi.
Masu kallon mu, gadde ku sha'afa, kuna tare da shirin Don Matasa na tashar NTA Gusau. Za mu kuma leƙa can waje domin tattaunawa da wasu matasa domin jin ya suke gudanar da rayuwarsu.
Babu shakka sana'a sa'a ce, kuma ita ce babban gatan da matasan ƙasa Najeriya za su samu a wannan lokaci. Kasancewar a koya maka kama kifi ya fi a sangarta ka da danƙa maka kifin kullum kullum. Dalili kenan da hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa NPA ƙarƙashin jagorancin shugaban Muhammadu Bello Koko ya himmatu wajen horas da matasa sana'o'i daban-daban, sannan a ba su kuɗi hannu na jan jari, riba biyu ga lada ga al'ada, a fannin sana'o'in da suka haɗar da gyaran gashi, salon decoration, nazartar ilimin kwamfuta, naƙaltar sana'ar girke-girke da ma shirye-shirye na musamman maritime quiz ga ɗalibai domin ƙara hazaƙa da gogewa, ƙari da samun lambar yabo. Wannan hoɓɓasa ce ta ganin matasa maza da mata a Najeriya sun zamo abin alfaharin mu a nan gaba, in ji shugaban NPA Muhammad Bello Koko.
Ko banda sana'ar kayan marmari, akwai sana'o'i daban-daban da matasanmu suka tsunduma a kansu. Malam Lukman wani matashi ne da ke sana'ar zamani wato POS, ya kuma muna bayanin yadda ya fara wannan sana'ar da kuma irin alhairan da yake samu a cikinta.
Gaskiya sana'a ce wadda irin yanzu dai da wanda lokaci ake za ka yi ɗaukar kuɗi ka ce za ka je ka yi sana'a, wataƙila sana'ar nan da za ka yi ba ka san irin yanayin da za ta kasance ba. Za ka je ka sayo abu ne wanda za ka sai da shi ne da wuri-wuri ko ba za ka sai da shi ba. To sakamakon haka shi yasa ni ga wannan sana'a ta POS ina ra'ayinta, wanda sana'a ce wadda kuɗinka in ba sa cikin wallet naka suna ga hannunka. To shi yasa abun ya burge ni gaskiya, na ga gaskiya cewa zaɓi wannan sana'a ta POS, wanda sakamakon cewa ko da a ce dai yau na zo na zauna, duk iya irin ɗan transaction da gaskiya ko da huɗu ko biyar, duk abin da Allah ya bani gwargwado zan gode mishi. Tashi na san dai kuɗi na suna tare da ni, ban tunanin cewa gobe in ban saida ba ya kai gobe abin da nake zaɓa zai iya lalacewa. Me yasa kawai na zaɓi wannan sana'a ta POS. Aikin gwamnati ne yanzu gaskiya yana da wuyar samu.
Na'am.
To sakamakon haka ne shi yasa na ce to bari in fara wannan sana'a, wataƙila ta hanyar wannan sana'a ne zan iya haɗuwa da wani wanda zai iya min jagoranci, wanda zai je ya ɗan nema mun aiki da gwamnati. Zan iya haɗawa ina sana'a da aikin gwamnati. Kawai akwai wanda za ka je ka yi rijista banki su baka, sannan akwai ta kamfani wanda za ka je a zo a kama tallanta. Za su iya cewa za ka ba da kuɗi irin 20,000 haka, musamman ni tawa kaga lokacin da na anshi 25,000 na ba da aka bani. To sakamakon su kuma banki in za su baka, za su ma rijista ne, ba kuɗi za ka biya ba, za a baka matsayin in ka je percentage da kake samu in ka yi transaction za a raba su su ɗauki wani abu, kai kuma su baka wani abu. An taɓa samun wani wanda ya zo ya ce ya mun transfer. To Sakamakon cewa ya saba zuwa yana mun transfer, ina ganin alert. Ranar sai ya zo ya ce zai mun transfer. To account ɗina ni kuma wanda nake ba da ya mun transfer, da lokacin account ya ɗan samu matsala, sai na bashi account na wani yayana zai mun transfer. To ya ce ya tura mun kuɗi. To ganin mun samu da shi ya ban kira na ce shi wancan ya ga kuɗin ba, balantana in abun nan in bashi kuɗi. Kawai sai ya nuna mun ai ya riga ya transfer, ni kuma yadda da yana zuwa yau da kullum yasa kawai sai kuɗin da bashi. Daga bisani kuma ni kira wancan, ya ce min kuɗin ba su zo ba. Allah ya sa na karɓi namban shi, sai ni dinga kiran shi. A hakan dai ya dinga min yawo da hankali, ya cewa kuɗin nan ya tura su. Daga baya kuma ya nuna min cewa ai sun mai da basa kuɗin su dawo, amma in bari zai kawo. To wata rana kawai sai gashi na gan shi kan mashin sai fito da shi. Tsaya ya ce min Allah in ya haƙuri, ai tafiya ya yi kwana 2 baya nan, shi yasa ban gan shi ba. Amma yanzu ga shi, don Allah ya haƙuri cire kuɗi. Gaskiya shine kawai abin da matsalar da na taso abin da gaskiya Allah ya kare. To shawarar da zan ba 'yan uwana, a kiyaye, sabida yanzu akwai hanyoyi na yaudara da dama gaskiya. Yanzu hakan ma akwai wani abokin sana'ata da yake ban labarin cewa za a iya zuwa a ce an ma transfer, in aka ma transfer, daga bisani za a kira banki a ce ai mistake ne aka samu, an yi ma transfer, a buga court order aka cewa kuɗin ba kai aka so tura ma ba, kawai an riga an tura ma. Shi ma wannan hanyar yaudara ce.
Na'am.
Sannan akwai wata ATM da suka yi yanzu kuma wanda za ka zo ka sa da POS ɗinka, za ka yi withdrawal. Kai nan za ka ga sun sa ma approve. Amma daga bisani za ka je ka bincika account ɗinka, balance ɗinka na nan yadda yake, bai ƙaru ba. Wannan ATM ɗin sabuwa ta yaudara.
Na'am.
Ina ba abokan aiki na shawara masu sana'a a kiyaye da wannan hanyoyi na cuta gaskiya da ake fitarwa. Sannan abin da zan kira ga gwamnati, a taimaka ma matasa na su samu aikin yi.
Na'am.
Su daina zuwa suna kuɓuce-kuɓucen siyasa, suna zama ɗan banga. Irin shi ne ke kawo, shi ke haifar da wannan matsaloli da muka shiga yanzu.
Na'am.
Zuwa ana sace-sace da abin nan.
Na'am.
Gwamnati, don Allah ta taimaka ma matasa irin a samu sana'a, ko da dai ta tallar leda ce, a samu jari a ba mutum ya je ko leda ce ya dinga saidawa. A daina jan matasa ana zuwa ana koya musu harkar abin nan, kuɓuce-kuɓuce ko sake-saken wani, ana haɗa su faɗa da 'yan uwansu. Ina godiya da kwastomomi na, sannan ina ƙara mai ba su haƙuri na irin lokacin da suke zuwa wani bi cirar kuɗi, da aka gaya musu caji sai su ce ana ƙara kuɗin caji. To ba wai ƙarawa ne ba, abin da na duba, in ka zo ka ciri kuɗi 10,000 ka ba da ₦100. In a ce za ka je banki ne yanzu daga anguwan da ake, za ka hau mashin, za ka fita tun daga samun lokaci za a kai ka banki. Mai mashin zai ɗauke ka ₦70, ya kai ka ₦70. Wataƙila kana iya tsayawa ka bi layi, kana iya bin layi, wataƙila kamin a kai gare ka kuma kuɗin sun ƙare. Kaga dai ka kashe kuɗin mashin ka je banki kuma ka bi layi ka ɓata lokacin ka baka samu kuɗin ba. Amma kuma ka zo wurin mai POS ciran 10,000, in ya ce ma ₦100 ne, ka dinga wani kwano-kwano a raga ma, a raga ma. To abin da dai zan ƙara ba su haƙuri sai ya haƙuri. Allah ya samu dace.
Babu shakka sana'a sa'a ce, kuma ita ce babban gatan da matasan ƙasa Najeriya za su samu a wannan lokaci. Kasancewar a koya maka kama kifi ya fi a sangarta ka da danƙa maka kifin kullum kullum. Dalili kenan da hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa NPA ƙarƙashin jagorancin shugaban Muhammadu Bello Koko ya himmatu wajen horas da matasa sana'o'i daban-daban, sannan a ba su kuɗi hannu na jan jari, riba biyu ga lada ga la'ada, a fannin sana'o'in da suka haɗar da gyaran gashi, salon decoration, nazartar ilimin kwamfuta, naƙaltar sana'ar girke-girke da ma shirye-shirye na musamman maritime quiz ga ɗalibai domin ƙara hazaƙa da gogewa, ƙari da samun lambar yabo. Wannan hoɓɓasa ce ta ganin matasa maza da mata a Najeriya sun zamo abin alfaharin mu a nan gaba, in ji shugaban NPA Muhammad Bello Koko.
To masu kallon mu, iyakacin abin da ya sauka kenan, sai ku tarbe mu makon gobe domin ganin wani sabon shirin Don Matasa.
Shirin da hukumar gidan talabijin ta ƙasa NTA da ke nan Gusau kan shirya ta kuma kawo muku akwatunan talabijin ɗinku, yayin da hukumar kula da jiragen ruwa ta ƙasa wato NPA ƙarƙashin jagorancin shugabanta Muhammad Bello Koko ke ɗaukar nan kawo muku wannan shirin. Sunana Umar Musa Anka, a madadin dukkanin abokan aiki da suka riƙa domin ganin cewa shirin ya zo ba tare da wata matsala ba, nake cewa mu haɗu wani makon insha Allah. Ma'assalam.